Ya zama dole mu yi taka tsantsan saboda ba mu da tabbacin wane ne zai maye gurbin Sayyid Ayatollah Ali Khamenei bayan mun kifar da shi daga kan iko. Wannan rahoto ya fito daga bakin shugaba na sakataren harkokin wajen Amurka, Marco Rubio, yayin da ya wannan gargaɗi a gaban majalisar dattijai na ƙasar. A daidai lokacin da ake kan al'amura na tattaunawa tsakanin neman sulhu ko kuma tabbatar da farmaki akan Iran, Rubio ya fito yake bayyana wannan jawabi akan damuwarsu wane ne ma zai maye gurbin shi bayan sun kifar da shi, a dai lokacin da ake ganin cewa Iran ta riga da ta wanzu ko ta gina akan wani iko na shugaba mai ƙarfi da kuma ƙungiyoyi masu ƙarfi kamar Islamic Revolution Guard Corps da kuma IRGC, wanda hakan ya sa babu tabbas irin su wane ne a gaba za su jagoranci ƙasan idan har Khamenei an karɓe iko daga gare shi. Rubio ya gargaɗi cewa sauyi a Iran ba zai kasance mai sauƙi ba, kuma yana da matuƙar haɗari da kuma rikitarwa fiye da wasu ƙasashe, fiye da kuma sauye-sauyen wasu gwamnati da aka gani a duniya, kamar yadda aka yi na Venezuela. Ya kwatanta da wannan al'amari a matsayin al'amari mai sauƙi ƙwarai da gaske. To amma na Iran ɗin ya saba da salon lissafi da suka saba yi a sauran ƙasashe na duniya, yayin da Iran ɗin ta kasance tana da ƙarfi mafi girma na iko akan jagora, sakamakon kuma akwai wasu gagarumar runduna, ma'ana kaman wato Islamic Revolution Guard Corps da kuma IRGC. Wannan gagarumin al'amari ne wanda kifar da Khamenei kaɗai ba zai zama na cewa iya ƙalubalen da za su iya fuskanta ba. Ya zama dole su nazarci wannan gagarumin al'amari kafin aiwatar da shi, in ji Marco Rubio. Wannan magana tana zuwa ne yayin da ake samun ƙarancin rashin tabbas da kuma yake ƙara ƙaruwa game da makomar Iran, yayin da ake tsananin ƙara matsawa Iran ɗin lamba ta matsin ɓangaren tattalin arziki da kuma matsi ta ɓangaren siyasa da kuma ɓangarori na diflomasiyya da ake sukar Iran ɗin da ita. A halin yanzu su kansu ba su fayyace ko sun tantance wani ma mataki ya kamata su ɗauka kan Iran ɗin ba, yayin da wata ran su fito su ce za su kai farmaki, wata rana su ce sun sa takunkumai akan manyan-manyan ƙasashen, wata rana kuma su ce za su datse hanyoyin fitar da man fetur na Iran domin 'yan ƙasar ya zama na cewa an matsa musu lamba tunda da kansu za su kawo ƙarshen gwamnatin. To yanzu kuma sun dawo suna cewa damuwarsu ma ko da a ce sun cire Ayatollah Ali Khamenei, wane ne suke da tabbaci a kansa wanda zai mai gurbinsa? Da ana maganar Reza Pahlavi, to ba wannan maganan bane yanzu, saboda sun ce akwai IRGC da kuma wato Islamic Revolution Guard Corps, wanda gagarumin takaddama ne su ma, kuma aiki ne ja a gaban su in bai kasance sun kifar da su gabaki ɗaya ba. To ta yaya hakan za ta faru wanda Marco Rubio ya ce wa majalisar dattawa sai sun zauna sun nazarci wannan al'amari kafin su fara? Hausawa suna cewa dai da muguwar rawa gwara ƙin tashi. Wani shawara za ku bai wa Amurka? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.